Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Alal haƙiƙa mu kan akan lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai da mun sallama, kuma mun sallama rayuwar mu baki ɗaya, ba gudu ba ja da baya. Muna nan akan matsayin mu na masoya manzo Allah sallallahu cewa iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, mahaifansa sai dai Abdullahi da Sayyida Aminatu, mutanen kirki ne ma'abota nagarta kuma 'yan aljanna ne. Su ne asalin tushen rahamar Ubangiji, domin sanadin su ne Allah ya aiko mana shugaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya fitar da ita tsatson su. Saboda haka a idan akwai wasu iyaye su ne ko kuma su ne iyayen ma da suka cancanci a ba su girma mafi daraja na dukkan iyaye tun daga farkon halitta har zuwa ƙarshe na ɗan adam. So alal haƙiƙa duk wanda zai raina darajar su, wannan ba ƙaramin fajiri ba ne kuma ainihin fasiki ne. Mu muna nan tare da su a duk inda suke, mu ma muna fata Allah ya kai mu, don kuma mun yaƙini mun imani suna tare da Allah kuma suna tare da rahamar Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani ma ballantana kuma mahaifansa wannan suka yi kuskure da laifuka manya ma, sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mai ceto ranar gobe kiyama. Duniya da lahira albarkacinsa ne muke ci, dan shi Allah ya halicce mu, kuma alfarmarsa ne Allah ya aiko mana shi karan kansa, kuma alfarmarsa Allah ya aiko mana da shi idan ya kasance rahama da jin kai a gare mu ko mai ceto duniya da lahira. Dukkanin ɗan adam da aljan da halittar samai da ƙasa arzikinsa ne take ci. Ruwan sama Allah ne mana dalilin sa ne, iska da muke shaƙa Allah ne mana dalilin sa ne. Dukkanin wata rahama da wacce muka zai wacce mu sani, wallahi manzon Allah sallama shi ne taskarta, shi ne kuma silarta, daga gare shi kuma Allah yake ba mu ita. Annabi sallallahu alaihi wasallama da Allah kansa yake cewa Allah ne mai bayarwa kuma ni ne mai rabawa. Mu mun yarda da wannan, duk abin da ka samu daga annabi ne ko me shi kuma rahamarsa ne. Saboda haka duk mai nema a wurin Allah dole ya tsananci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma dole a nemi taimako daga Allah, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kirayi kuma a nemi taimakon Allah daga shi, kuma dan shi Allah yake ba da taimakon. Saboda haka shine mai taimakon halittar Allah baki ɗaya duniya da lahira. Allah ka sada mu da shi da cetonsa alfarmarsa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ni ne naku Muhammad Awwal Ibn Umar, masoyi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma shafin soyayyar Annabi ce mafita. Allah ka sada mu da yi, Allah ka sada mu da yi, Allah ka sada mu da suna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara mana sansa da san iyalan gidansa tsarkaka, da san ahalinsa da sahabbansa da matansa baki da san duk wanda so shi kowane ne. Kuma Allah ka sada mu da masoyin, Allah ka cece mu da cetonsa duniya da lahira. Allah ka sada mu da san Annabi Muhammad, ka ƙara mana shi mara iyaka ya Allah. Azurta mu da sansa da ƙaunarsa da yi masa hidima har iya rayuwar mu har bayan ta Allah. Ya Allah, duk abin da zai raba mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, karɓa mu da shi duniya lahira. Allah, duk abin da zai shiga tsakaninmu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sansa da ƙaunarsa da yi masa hidima da sahabansa da matayansa da ahalinsa baki da Allah ka raba mu da shi ya Ubangiji. Allah ka raɗa mana san a sai da Zahra Batula tushen sharifai ya Ubangiji. Allah ka sada mu da cetonta. Allah ka azurta mana ƙetare siraɗi a bayanta ya Ubangiji. Allah cetonta Allah ka sada mu da shi. Allah ka kuɓutar da mu daga dukkanin sharrin duniya lahira, alfarma a sai da Zahra Batula alaiha alaihi salamullah. Ya Allah ka sada mu da wasu ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya Ubangiji. Allah muna son annabi Muhammad ka shaida, Allah muna son manzo Allah kai, Allah muna son manzo Allah kai da Allah kuma muna kin dukkan wanne yake kin sa. Allah muna son dukkan wanne yake Allah muna kan tafarkin sa. Allah tafarkin kuma shehunan waliyan, ma'ana tafarkin na ɗariƙar Tijjaniya da dukkan ɗariƙun 313 gaskiya ne, musamman Ahmadiyya ta Maulana Shehu Ahmad Tijjani wanda ce ta zama shugaba ɗariƙu a cikin su. Haƙiƙa ɗariƙa gaskiya ce, wazifa gaskiya ce. Allah ka sada shehunanmu da alkhairi. Maulanmu Shehu Ibrahim ya sahibul wakati, Maulanmu Maulana Shehu Dahiru Bauchi, Maulanmu Ashif Shari Sale, da su Maulana Ibrahim Makari, Farfesa Ibrahim Makari, da Maulana Umar Sani Fagge, da dukkan masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehunan Allah saka muku da alkhairi, Allah ya raɗa muku jagoranci na gari. Maulana Sheikh Sharif Sani Abdul Fatai, Sheikh Sani Abdul Fatai, Allah saka muku da kai da kare darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ala ayi halin. Allah ya ƙara muku himma, mu kuma Allah ya ƙara mana ƙaunar sa nasa baki ɗayan mu. Allah ya ƙara mana jajircewa a soyayya ba tare da mun tsaya ba har ila mun kiyamati ya Allah ya ƙara mu da ya ƙara mana arziki da duniya lahira sirrin wa zahara ya Allah. Bi hurmati sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama.